Hello my friend, welcome to my channel Hausa Africa. Don't forget subscribe on notification. Don't forget liking, you get my video sometime. Kar ku manta ku yi mana sharing da comment ta yadda za ku dinga samun bidiyo.
A'udhu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yawa saƙon mu zai zuwa ga manya waɗanda ba su tunani, insha Allah saƙon mu yau gare su za ta yi insha Allah. Yawwa. Yawwa, abin da za na faɗi yau dai, abin da zan faɗi, zan yi magana ne kan mutane guda biyu zuwa guda uku wanda suka kai guda huɗu. Yawwa. Ka san shi abin da za ka kallo menene ko akwai wanda suke su a garin wannan mun ya kallo a cikin cakirin mata ne, mata ne wanga, mata ne, mata ne, amma tsohon mata, amma 'yan iska. 'Yan iska ne cikakki cikakki wanda ba ka tunanin abin da ba ka tunani su shi ne suke yi. Wannan matan, wannan macen wace ce za a ce? Wannan za a ce mai kan wani kenan, mai kan wani idan ɗan maimai kenan, wadda ake kiranta ita ce uwar Iliya, ita ce uwar wake sunanta karuwa ɗan maimai Laure. Yawwa, yau za mu yi magana kan wanga indo kanta ne za mu magana, don kasan macen shegiya munafaka tana ta maka da asiri ne, a haka take wa mutane. Kaga dai in ka tsaka diba me za ka kallo wannan ta maka da asiri shi sa ɗanta ya kai ga bala'in da kwata-kwata yanzu duk wata mace da ka sani a wajen nan, duk macen da ka sani mijinta ya mutu, kai har ma masu ran ita ta ke baya asiri yana ta yi wannan zinace zinacen. Abin da zaka saurare kenan. Ta biyu ɗinta wace ce zaka kallo? Ƴar uwarta ce guda, ƴar uwarta ce guda, wace ce ƴar uwarta ta guda wadda ake kiranta Zara. Wannan Zara kuma kankaran halar ciki matan Malam Abdul ce, ƴar uwarta ce, wasu ɗaya wasu ɗaya. Dama ka san menene ga kai ganewa shi asalin fitina kenan. Dama fitina in mutum ya takulo ta, ko kana dangantaka da mutum ko akwai dangantaka da mutum, ko in yadda kake da shi, in ya nuna shi ko ta halin kaka so yake sai ya yi ƙoƙarin ya control ɗinka, ya murza ka da yake so, to shi ma sai ka hito mishi a wannan yanayin. Tunda yanzu ka tsaka diba menene Nijar ɗin nan ba ma mulkin nasu ba wasu mutanen kirki ne ke mulkin Nijar ɗin nan ba, kowa abin da ga dama ne yake yi, balle ma ka ce wai ka haƙuri da wani abu, wani abu ya kare kanka ko muke la, duk ba hakan ne ba. Yanzu kamar ne zamani ne wanda zo kowa na da yanci, balle yanzu dai komi ma buɗe yake, ba abin da ke rihi da abin da ka sani komi yanzu buɗe yake, sai in ka tashi ka ba kanka gajiya ne, to wannan shine, amma komai buɗe yake. Shi kenan. In ka tsaka diba menene zaka dibi kenan, abin da zaka dibi kenan wannan Zara ta kankanin haldu. Ita wannan mace hakika wannan kabila su menene matsalar da aka samu? Su ba sa zama da kishiya dai, ba sa zama da in dai ga sun zama da kishiya to sai ko da sun zo daga ba su ke control, in ba su ke control kabila kenan. Wannan abin da za a ƙara faɗa maka wannan da indo wannan mai kan wani da Zara, akwai sauran dangin nata, amma su dai ba a kai wajen kawo su ɗin ba, ko kuma ba lalle ba ne ma a kawo su. Amma wannan kabila duk wanda ya gama alaƙa da su, wallahi al'azim sai ya fuskanci wannan abin rashin zaman in da ya kake tare da wannan suka kawo na suka sa ciki, to ba za ka taɓa zama lahiya ba. In dai ba su ke shugabanci ba za ka taɓa zama lahiya ba. Ka san da wannan. Kuma wa nake cewa wannan su nake cewa. Yawwa. Abin da za ka gani wannan kaga me za ni faɗa maka, abin da za ni nuna maka, za ni nuna abu ne ga hili wanda yake ka san akwai wanda yake Laure, ita ta haɗo alaƙa da Rabi'u. Rabi'u shi haɗa yana ganin kamar yana alaƙa da Isa ga, yana ganin kamar yana alaƙa da Isa ga. Ka san kawai menene duk wata hwariya da suke suna ganin kamar suna shi gayya yana alaƙa da Laure karuwa ɗan maimai, shi kuma ita kuma Laure tana dangantaka da wannan Rabi'u. To kamar inda suke ganin suna da wata malaba ce kenan.
To kamar malabar da suke ganin wannan abu inda suka laɓe gare shi ko ta halin ƙaƙa ko ta halin ƙaƙa suna kan nasara. To in ka tsaka diba shi kan shi, shi wake sunan shi ce Rabo din, abin da za ka kallo uban shi ma za ka gani uban shi ma har ya gama har rayuwar shi ta ƙare. In ka tsaka diba argirmi ce ta mene ne argirmi ce ba cikin hankali kwance ba, kuma ba dalilin zama ya zauna haka. Wannan mace da ka gani, wannan munafuka da ake kiranta Zara ɗin nan, kaka ɗan tauri kenan ko uwar ɗan tauri, uwan malamai. Ai tun da kuka kuskura ta gama da ku, duk abin da baka tunani wallahi sai kun iya daga gare ni. Na san ba ku tunanin haka, na sani ba ku tunanin in haɗo ga hira. To alhamdulillah, hira kuma ta zo, kuma ni ne ke faɗa wannan hira. Ku fahimce da kyau, ni ne ke faɗa wannan hira, kuma ba ma bari ba zan ƙara faɗi ne. In ga tsaka diba dalili kenan. Malam Audu yana da ɗiya Cakiri, yana da ɗiya Kankaran Halalu, amma in ka tsaka diba zama da wannan macen gaba ɗaya shi kan kanshi malam wallahi har ya gama rayuwar shi wallahi a wahala ne ya gabata. Kuma ba wani dalili gama alaƙa da wanga mutane, mutanen banza shi ke dalilin wannan jawo mashi wannan abin da ka gani Malam Audu ya shiga wanga abin. Ga shaga daga baya ma ka gane ko amanan ma aka ci ma an bar mashi, wanda aka bar mashi amana sai sun sha bamban da shi. Ni ne ke faɗin wannan magana. Cas kujiya, ni ne ke faɗin wannan. To ga yan kana ganin wannan malaba ke gare ka, wallahi baka da malaba kwata kwata, ga ya baka da malaba kai ba inda za ka laɓewa. Kuma kaga akwai wani abu wanda ke da kwai shi wa ke sunan shi wanga sarkin bindiga wanda ake kira Dauda, Dauda kenan, sarkin bindiga. To shi Dauda ma ba wani abu arziki ne. Dauda da ake cewa a tura kana cikin Cakire, namiji ke sayan abu gare ka ba mace ba. Zan kitu an san kai ba za ka saida ma namiji ba. Waɗannan mazan da kake ganin ka ba tare da kai su ne munafikai, su ne munafikai, wallahi su ne munafikai. Su suka tura wannan mata ta yi wurin ka ta je ta saya, ta sai wuri. Ai ba ta ka saida ma, su ka saida ma. Wallahi ba ta ka saida ma ba, su ka saida ma. Ka fahimci abin da ke da ku. Su waɗannan mutane sun zama munafikai ne na fitar hankali, munafikan munafikai, munafikai ne. Ka iya gane su yanzu abin da suke so, ka iya ganewa kamar ni yanzu menene ko ai ka san su duk mai son girma mutum, duk mutum mai son girma, duk mutum wanda ke son girma, to menene ke ba san mutum wanda bandare mishi ga wani ya ƙi mishi, kamar da na kawo musu ƙiya yanzu ba na son su, ba na son su, ba na son uban ɗan mai, ba na son kakan ɗan mai, ba na son kakan damu, ba na son uban damu, ba na son kowa daga cikin su, in sa ga idanu ma ba na so. Kuma na ɗauki alƙawarin duk wanda na gama da shi ne ba wai magana ba kai ni in kakan ɗan mai zata wallahi to sai na ciɓo shi, balle in ga ɗan mai zan ciɓo shi, arin nan na gane zan ciɓo arin nan gayyar da Garba ma magana cin uwarsu ba, wallahi kakannin kakannin su ma na gani zan ci uwarsu ne. Ka fahimci abin da ke da kwai, ka fahimci abin su abin da suke kallo, menene suke kallo, abubuwa ne suka taho yanzu suke gani ko ta halin kaka tarihin mutane a yanye su, su da an ba su tarihin kirki, to suke sai a yanye tarihin mutane sai a zo a azana su. Abin da suke kurari kenan. Kuma alhamdulillah dama abin da muke so dama mu yaga ga mu muna son wannan abubuwa mu yaɗa su. Ni ina son ni ba ma mu, ni ina son in yaɗa su ne ko ina, in suke su, in suke su ko ina, in aje su, ina da rai ba na da rai, wannan abu yana da duk wanda ya taso daga cikin ku ko cikin mu sai suke wannan abun. Magana wani ɗaga kai da wani gubarci da wani mila duk babu wannan. Ni ne ke faɗa wannan. Yawwa, to abin da za na faɗi kenan cikin wannan bidiyon. Yawwa, kuma wannan abin sai in nuna maka menene ke wannan, me ke sunanka wannan Inusa ɗan tsauni koko da ku 'yan cakiran duk da kuke wannan gaba ɗaya, wallahi wannan kawai menene kawai wahala ce kawai kuke ba kanku. Kamar menene ku abubuwa ne sun riga sun ƙare maku can da tsarin da abin da kuka tsara, duk abin da kuka tsara tunanin ku abin haka ne, sai yanzu daga baya kuka gaske ba hakan ne ba. Me yasa ake cewa mutum ka dogara ga Allah? Ba mai wadatar da wani sai Allah. Yanzu inda ga mutum muka dogara ai kenan ƙaryar mu ta ƙare, ba ma ƙare kai har gaske komi da komi ya ƙare. Amma yanzu alhamdulillah.